Abin da nake gani, fahimta a fuska ne, kowa ya danganta da yadda ya fahimci al'amarin. Da kuma akwai babban abin da nake gaya mutane, abin da baka saba ba ko baka saba ganin sa ba, in ka zo rana tsaka aka kama shi, za ka ga ya zame maka bankwarankwai, sai ka zama ma ɗan ƙauye a kai. So irin shirye-shirye irin wannan gabaki ɗaya na talabijin da sauran shirye-shirye na tattaunawa a nan yankinmu, da yawa mutane ba san su ba, sai an shekaru nan da ba su 10 ba aka fara gabatar da su. Su Bahaushen mutum da sauran mutane da ba abin da suka sani in banda su kalli wasan kwaikwayo a yi masu a dandali, ko kuma su ga labarai, ko a sa musu Indiya ko Amurka ko Chinese. Yawa, amma ba za a ɗauko wani shiri a ce yau ana yin dan mata ko dan kaza ko dan yara a tattauna ba. So shirin Kundin Kano kuma shiri ne da yake kawo taurari ko ke tattaunawa yake ga masu kallo da kuma wanda suke sha'awar harkar fina-finai. Kuma shiri ne na keke da keke, gar da gar, wanda za a tattauna tsakani a al'umma. So idan wani shi yake ganin an yi wata tambayar, zai ɗora hannu a kai ce kamar abin yayi. To amma haka tsarin yake. Kuma da yawa waɗanda suke halartar shirin, wasu suna ansawa, wasu kuma za su ansa a bebe, wani ma kuma zai shiru ya ce tambaya ta gaba, ba abin da ya dame su, kuma wanda hakkin abin. Amma abin da ake so a ga mutane, duniya yanzu an ci gaba, zamani ya zo da abubuwa da yawa wanda akwai batutuwa ma waɗanda ma da ake ganin kaman mutum in yayi ma wani irin ko saɓo ne ko kuma wani abu ne ma, yanzu za ka ga irin wannan batutuwan mutane suna zuwa suna tattauna su a talabijin da sauran kafafe na yaɗa labarai, kuma ana ba su shawara, wasu kuma har za ka ga ma cewa an yi muhawara a kai. So zamani ne ya zo da shi wannan, ba abin da ba faruwa.
To yanzu dai a misali, a tambayoyin da kake yi ma masu zuwa a shirinka, shin kana faɗa musu wa'annan tambayoyin kan a shiga ne, ko kuma a'a, kawai dai kana musu tambayoyin ne kai tsaye?
Tambayoyin da suke zuwa, kafin mu bako mai zo, mu sai mun yi bincike akan bako, wane ne shi, me yayi, me nasarorinsa, me ya samu, sannan mu zayyana abin da za mu zayyana a takarda. Idan an zo kuma za a bashi abin a dunkule, in an bashi kuma fasawar kuma ana cikin tattaunawa za a fasa abin da za su taso. Wasu abubuwan ma shi zai ce ga abin da ya faru, wannan kuma zai ba da damar da za a masa tambaya ta gaba.
To ina wannan tambayar ne saboda still dai masu wannan maganar suna ganin cewa ai idan aka ba wa bakon da ya zo cikin shirin ka irin tambayoyin da za a mishi, zai dan taimaka wajen rage wannan.